Amurka da Isra'ila na duba yiwuwar sake tsugunar da Falasɗinawan Gaza a nahiyar Afirka. Ƙasashen China da Iran da Rasha na tattaunawa a birnin Beijing kan makamashin nukiliyar Iran. Kotun kolin Brazil ta sanya ranar da za a saurari shari'ar yunkurin juyin mulki kan tsohon shugaban ƙasar Bolsonaro. Amurka da Isra'ila na duba yiwuwar sake tsugunar da al'ummar Gaza sama da miliyan 2 a wasu ƙasashen gabashin Afirka a shirin Donald Trump na sauya fasalin zirin Gaza. Majiyoyin ƙasashen biyu sun tabbatar da wannan buƙata ta shugabannin Amurka da Isra'ila na mayar da daukacin al'ummar zirin Gaza ƙasashen Sudan da Somalia da kuma yankin Somaliland. Amma majiyoyin sun bayyana cewa matakin Washington da Tel Aviv na fuskantar turjiya daga bangarori da dama, kasancewar dukkan ƙasashen na fama da yaƙe-yaƙe da kuma tashe-tashen hankula. Jami'an gwamnatin Sudan sun yi fatali da wannan mataki, yayin da Somaliya da yankin Somaliland da ya balle daga ƙasar ta Somaliya suka sanar da kamfanin dillancin labaran AP cewa ba su da masaniya kan matakin mayar da al'ummar Gaza ƙasashen su. Tuni dai Falasɗinawa da ƙasashen Larabawa suka yi fatali da buƙatar Trump na rarraba al'ummar zirin a wasu ƙasashen Gabas ta Tsakiya, kafin daga bisani ya bijiro da zancen mayar da su nahiyar Afirka. Manyan jami'an diflomasiyar ƙasashen Iran da Rasha da kuma China na tattaunawa a birnin Beijing kan makamashin nukiliyar Iran, kamar yadda gidan talabijin na CCTV ya rawaito, inda ya ce taron na zuwa ne kwana guda bayan da hukumomin Tehran suka yi fatali da buƙatar tattaunawa da Amurka kan sake cimma yarjejeniyar nukiliya. A shekara ta 2015 ƙasar Iran ta cimma yarjejeniyar nukiliya da ƙasashen Amurka da Rasha da China da Burtaniya da Faransa har ma da nan Jamus domin a sassauta mata takunkumi. Amma a shekara ta 2018 gwamnatin Trump ta farko, wato wa'adin mulki ta farko kenan, ta yi fatali da yarjejeniyar. A makon da ya gabata ne dai shugaban Amurka Donald Trump ya aike da wasiƙa ga jagoran addini na Iran Ayatollah Ali Khamenei, inda ya buƙaci hukumomin ƙasar da su shiga sabuwar yarjejeniyar nukiliya da Amurka ko kuma su fuskanci matakin soji. Amma da yake mayar da martani, shugaban ƙasar Iran Masoud Pezeshkian ya yi watsi da buƙatar Amurka, inda ya ce ba za su shiga duk wata yarjejeniya da Washington ba. Yarima mai jiran gado na ƙasar Saudiya Muhammad bin Salman ya tattauna ta wayar tarho da shugaban Rasha Vladimir Putin domin samo bakin zaren warware yaƙin da ake gwabzawa tsakanin Rasha da Ukraine. Bin Salman ya sanar da Putin cewa masarautar Saudiya ta himmatu wajen ganin cewa an kawo ƙarshen wannan yaƙi da kowane ɓangare ya tafka asara. Ƙasar Saudiya dai ta sanya rigar diplomasiya, inda ta jagoranci mabambantan tattaunawa tsakanin Riyadh da Amurka da kuma wakilan Ukraine har ma da tawagar Rasha, wanda kuma daga bisani aka cimma yarjejeniyar dakatar da farmaki na tsawon kwanaki 30. Labaran na zo muku ne daga sashen Hausa na DW. A daidai lokacin da ƙasashen Turai ke faɗi tashin lalubo bakin zaren wato dangane da barazanar Amurka, shugaba Donald Trump ya sanar da shirin laftawa ƙasashen Turai ƙarin harajin kashi 200 bisa ɗari kan kamfanonin da ke sarrafa nau'ikan barasa ta wine a ƙasashen Turai, wanda kuma hakan ya sake buɗe sabon babin takaddama da ke tsakanin Turai da Washington DC kan yaƙin tattalin arziki. Trump ya ɗauki wannan mataki ne biyo bayan shirin ƙasashen Turai na ƙaƙabawa kayayyakin da ake kerawa Amurka haraji, wanda hakan martani ne kan matakin Amurkan na ƙarin kashi 25 bisa ɗari na harajin, inda ƙasashe da dama suka shigar da ƙorafi a hukumar kasuwanci ta duniya. Kotun kolin Brazil ta sanya ranar wato 25 ga watan nan na Maris a matsayin ranar da za a duba yiwuwar wato sauraron shari'a kan tuhume-tuhumen da ake yi wa tsohon shugaban ƙasar Jair Bolsonaro kan zargin ingiza al'umma wajen gudanar da zanga-zangar da ya so ya haifar da juyin mulki. Bolsonaro, ɗan shekara wato 69 a duniya, na fama da tarin shari'u da suka haɗar da yunkurin juyin mulki a shekara ta 2022 ta hanyar kin mika mulki ga wanda ya gaje shi Luis Inacio Lula da Silva. Sauran laifukan sun haɗar da ƙaddamar da wata ƙungiya ta 'yan ta'adda waɗanda suka yi yunkurin halaka Lula da Silva da mataimakinsa har ma da babban alkalin kotun kolin ƙasar. Idan har kotun ta same shi da laifi, to babu shakka Bolsonaro zai shafa akalla shekaru 40 a gidan yari. To ƙarshen labarin kenan a daidai wannan lokaci.
DW harkokin yau.
A cikin rahotannin za ku ji cewa gwamnatin jihar Katsina da ke arewa maso yammacin Najeriya ta raba mata zaurawa sama da 7,000 tallafin kayan abinci da kuɗi domin gudanar da azumi cikin sauƙi. To amma bar mu fara daga wato da batun makamashi kenan daga jamhuriyar Nijar. Ma'aikatar makamashi da kasuwanci ta fara sayarwa da mata, wato magidanta kenan, masu ƙaramin ƙarfi gas da gawayi maras wato gurɓata muhalli da ake fitarwa a wato ƙarƙashin ƙasa kenan, a wani mataki na rage amfani da itacen girki wanda ke haddasa gurgusowar hamada da kuma gurɓata muhalli. Wakilinmu na Yamai Salisu Bukari na ɗauke da rahoto.
Kimanin butula na gas masu nauyin kilo 6 zuwa kilo 12 har 7,000 ne aka ware domin saidawa iyalai da ke cikin unguwanni na 'yan raba naka wadata mu game da matan sojawa a wani mataki na sabawa matan aiki da gas da kuma gawai na ƙarƙashin ƙasa, wanda babban mataki ne na tallafawa matan domin sauƙaƙa musu raɗaɗi a daidai wannan lokaci wajen dafuwar abinci, yadda za su sassauta yin aiki da itatuwan ƙuna a ƙasa irin Nijar da ke fama da matsaloli na gurkusawar hamada a wurare da dama. Brigadier Janar Abdu Haruna shine gwamnan birnin Yamai.
Ministère na Commerce da Ministère na Energy suna ga sai da gas da tukunya ta dahuwa da rangwame. Menene rangwame? Abun da ke wajen kamar misalin jika 50 ana ga sai da shi jika 24 ko 25. Abun da ke jika 22 ana ga sai da shi jika 7, saboda a kawo mata rage wahala. Wannan ƙoƙari ne da gwamnati kenan yana yi cikin wanga azumi. Amma Ministre de Commerce da Ministre Energy sun kace a ce muku insha Allah ko azumi ya wuce irin wanga ƙoƙari za a yin shi saboda mutane su rage aiki da icce a komo bisa gas, tunda gas kin namu cikin ƙasar mu ake yin shi, ana saida mu al'umma kuma da rangwame.
Cikin butulan gas dai 7,000 da aka keɓe domin saidawa a farashi mai sauƙi, 5,000 za a sayar da shi ne a gundumomi guda biyar na birnin Yamai, sannan Doso da Tawa dukkaninsu kowanne an ka ware musu dubu guda guda. Wanda sashen kula da wallafa iskar gas na dafuwa a cikin ƙasa wanda ke ƙarƙashin ofishin ministan na makamashi shine ya shirya wannan tsari na sayarwa da faɗakarwa kan mahimmancin amfani da gas da gawayi na kamfanin Sonichar. Kuma cewar shugaban wannan sashe Saidu Muktar, zaɓen mata magidanta domin sayar musu gas ɗin cikin farashi mai sauƙi batu ne da kafin yin sa sai da aka yi nazari a kan shi. Ya ce dalilin da ya sanya muka zaɓi mata magidanta wajen sayar musu da wannan kayayyakin dafuwa na gas sai don ganin sun yi amfani da shi yadda ta kamata ba tare da ya faɗa hannuwan masu shigowa domin su siye su je kasuwa su sayar da tsada. Idan kuma an gama wannan biki to za a samar da cibiyoyin sayar da gas ɗin domin waɗanda nasu ya ƙare to su je can su ciko. Kuma burin shine na tsayar da farashi ɗaya da kowa zai amfani da shi a fannin na gas.
Et de maintenir le prix des recharges.
Sai da duk da cewa ba su yi wasu kalamai ba yayin sayan gas ɗin kamar yadda ake jin sowarsu, mata da dama da suka halarta sun yaba tsarin wanda suka ce zai taimaka sosai. Salisu Bukari, DW Hausa daga Yamai a jamhuriyar Nijar.
To har yanzu dai a jamhuriyar Nijar, bakin haure da suka fito daga Najeriya da kuma ke rayuwa bayan gari a birnin Agadas sun buƙaci hukumomin ƙasar su da su mayar da su gida sakamakon mawuyacin halin rayuwa da suke ciki. Waɗannan bakin haure da suka haɗar da waɗanda aka koro daga Algeria da kuma waɗanda ke da niyyar ficewa zuwa ƙasashen Turai suna rayuwa cikin kunci da kuma rashin tsafta, kamar yadda za ku ji a rahoton wato wakiliyarmu Tila Amadu.
Wajen wata 3 bana iya bacci. Ni ko gida a kai na gaji.
Ni mijina na biyo ya je Libi, ni ma na biyo shi, kuma daga nan kuɗi na ya ƙare. In samu taimakon da za a mai da ni gida. Na je na yi aiki wata kusan 3. Idan na ce matar ta bani kuɗi, he ta ce min in bari he mijinta ya turo mata da kuɗi. To da na sake koma he suka wai za su dake ni akan hakkina.
Iyayenmu suna so mu girma mu zama wani abin kuma wanda nan gaba al'umma za ta yi alfahari da mu. To ba sai in kana da kuɗi ba, komai ya zama kuɗi. Ina shugabanninmu, ina kuke? Al'ummar ku tana kwana da yunwa, tana cikin wani hali, al'ummar ku ku taimaka mana.
Muryoyin wasu mata kenan 'yan Najeriya kuka saurara da ke neman ɗauki daga mahukuntan ƙasar su. DW ta tattake har sansanin na 'yan ƙasar Najeriya bakin haure da suka haura 1,400 da kuma ke jibge a birnin Agadez a nesa da gari, inda suka kafa sansanin su. Bakin kuma da suka makale sanadiyar rashin guzurin komawa ƙasar su. Wasunsu na daga cikin 'yan kori Algeria, wasunsu kuma sun taso daga Najeriya da zumar tafiya Turai, kamar yadda Fatima Usman 'Yar jihar Kano ta bayyana.
Mun fito ne da niyyar ni ba nan ma muka yi niyyar tsayawa ba, akan za mu wuce Alje ne. To da muka taho sai na zo na kamu da rashin lafiya, kafata ta kukumbura, sai abokan tafiya na suka wuce suka bar mu. To ina cikin tasha, na kai kwana 3 muna tasha, sai yara sun fita an je an nemo abinci, wataran a samu, wataran ba za a samu ba. Muna nan muna nan, suturar da za mu sa ma sai da ta zo ta gagare mu. Yara su je su yo bara, mu ma mu fita mu je mu yi bara, mun ba mu samu ba mu je bola mu tsuntsunto mu zo mu wanke mu sa.
Sansanin na 'yan Najeriya ya ƙunshi mata, yara da maza inda suke rayuwa cikin rashin tsafta. Musba'u Yusuf, shugaban sansanin na 'yan Najeriya, ya bayyana ma DW irin matsaloli na rayuwa da suke cin karo da su a wannan sansanin nasu.
Ba mu da mai bamu abinci a garin nan, ba mu da mai bamu ruwa, ba mu da mai bamu magani a garin nan. Shi yasa dole mace dan adam dole ya ci, dole ya sha. Shi yasa hakan ne yasa ga wasu matan da hankalin su suke zuwa can gwara su ba su abinci su ci, su yi amfani da su. Haka ƙananan yara da abinci ake janyo hankalin su. Sannan akwai barazana ta mutuwa da muke yawan samu daga shekarar da ta wuce 2014 zuwa 2025. Mun rasa mutane akalla 'yan Najeriya mata da ƙananan yara, damun su ne suka fi mutuwa, su ne masu rauni, ba sa zuwa su yi aiki. Wajen akalla ba a ƙasar ba za su yi guda 50.
A yanzu dai 'yan Najeriya na kira ga mahukuntan ƙasar su da su gaggauta kwashe su daga Agadez domin rayuwarsu na cikin garari. Tila Amadu, DW Hausa, daga birnin Agadez a jamhuriyar Nijar.
Yanzu kuma sai batun diflomasiya tsakanin Najeriya da Nijar. Biyo bayan zaman doya da manja da aka fuskanta tsakanin makwabtan juna, wato Najeriya da Nijar kenan. Yanzu haka dai da alamar cewa ƙura ta fara lafawa sakamakon wata ganawa da ta gudana tsakanin ministan harkokin wajen Nijar da jakadan Najeriya a ƙasar. Wannan ganawa da ke zaman ɗanbar sake dawo da kyakkyawar dangantakar da ke tsakanin ƙasashen biyu bata zo wa tsohon jakadan Najeriya a Mauritania, Ambasada Balasani, da mamaki ba, wanda ya ce dama ya san za a rina, kamar yadda ya bayyana hakan a yayin tattaunawa da Abdulkarim Muhammad Abdulkarim.
Idan an sami baraka, mutane za su ta yi tunani waɗanne hanyoyi za a samu a mayar saboda wannan danƙon zumunci ya ci gaba da zama. To ina ganin yanzu irin wannan hanyoyin aka fara samu shine ake nema ya yi amfani da su, abubuwa su zama a miƙe su sosai, an koma kamar da koma fiye da da wajen dangantakar amintaka ta diplomasiya.
To amma ambasada, baka ganin ko dai wuya ce ta yi wuya, ana ganin kamar yasu yasu sun fahimci cewar suna cutuwa a sakamakon waccan matsala da ta same su?
Eto, mu dai abin da muka fi amincewa da shi, wannan dangantaka mai kyau ta zumunci da yanwantaka ita ce take daɗa janyowa, take daɗa sa a yi tunani bai kamata ka ta faru ba.
To ambasada, akwai matsaloli da aka fuskanta musamman a baya bayan nan lokacin da ita wannan dangantaka ta yi tsami. An samu ɓullar hare-haren ta'addanci daga wasu jihohin arewa maso yammacin Najeriya irin su jihohin Zamfara, Kebbi, Sokoto. Wace nasara kake ganin za a cimma da wannan dawowar dangantaka?
Idan kai ya haɗu, duk waɗansu 'yan ta'adda da masu so kada a zauna lafiya, jami'an tsaro za su dudduba su ga komai ya yi daidai wajen samun zaman lafiya.
Ina ga makomar ƙungiyar raya ƙasashen yammacin Afirka ECOWAS ko yawo da waccan ta AES da jamhuriyar Nijar ta haɗa ita da Mali da Burkina Faso?
Da ikon Allah duk za a gyara, za a miƙe. Na yi murna shugaban Ghana ya haɗu da shugaban Burkina Faso. To duk irin waɗannan za su samu su yi magana don wannan ƙungiya ta Afirka ta Yamma ECOWAS a ta da ita. Wanda suka yi na Sahel a gaya za a yi su ma su shiga cikin wannan ECOWAS din, abubuwa su tafi da ake buƙata duk gaba ɗaya.
Kana ganin kenan misali a baya kamar ECOWAS ta yi kuskure kenan da ta yi ƙoƙarin cewar za ta kai hari ga jamhuriyar Nijar matakar sojoji suka ki baiwa farar hula mulkin?
An yi kuskure mana tuntuni, wanda kuma an wuce wannan wurin, ana neman ya da a gyara abubuwa. Dama mun san wannan bashirin da aka yi ba zai je ko ina ba.
Wasu suna ta kiraye kira akwai buƙatar a saki hambararren shugaban jamhuriyar Nijar da ke tsare don ganin ita ma an samu kyautata alaƙa.
Wannan maganar sakin shugaba na da, wannan iko ne na masu mulkin Nijar. Kuma abin da suke dubawa akwai sha'anin tsaro na ƙasa. Duk abubuwan da suka yanke a bisa adalci ya kamata su yi akan haka.
Ya kuma batun komawar mulkin demokuraɗiyya a jamhuriyar Nijar?
Wannan shi ma ya danganta ga mulkin soja da ake yi.
Tsohon jakadan Najeriya a Murtaniya, Ambasada Bala Sani kenan a yayin tattaunawa da Abdulkarim Muhammad Abdulkarim. Yanzu kuma sai a saurari wannan saƙo.
DW ra'ayin malamai.
Hankali ya fara karkata kan zaɓen 2027 a Najeriya bayan da tsohon gwamnan jihar Kaduna Nasir El Rufai ya yi canjin sheka daga jam'iyyar APC mai mulki zuwa SDP mai adawa. Lamarin da wasu masana suka danganta da somin taɓi na ƙalubalen da ka iya dagulawa APC lissafi.
Wasu ma suna ganin cewa sannan a hankali SDP za ta kasance wata tunga ta adawa da gwamnatin APC da kuma Bola Ahmed Tinubu.
Wai shin 'yan adawa na da ƙarfin haɗa ƙarfi da ƙarfe wajen kawar da gwamnati da ke ci a yanzu a Najeriya? Abin da shirin ra'ayin malamai zai yi ƙoƙarin amsawa kenan a ranakun Asabar da Lahadi da Maraice.
To madalla, da fatan za a tara a shirye-shiryenmu na ƙarshen mako. A Najeriya, gwamnatin jihar Katsina ta raba mata zaurawa sama da 7,000 tallafin kayan abinci da kuma kuɗi domin gudanar da azumi cikin sauƙi, inda ta baiwa kowace mace buhun shinkafa da naira 10,000. Kamar yadda za ku ji ƙarin bayani a rahoton wakilinmu Yusuf Ibrahim Jargaba.
Tallafin gwamnatin jihar ta Katsina ga zawarawan na zuwa ne lokacin da al'ummar Najeriya ke ci gaba da hakilan neman abin da za su ci, musamman a wannan lokaci na watan azumi, inda wasu ke ganin maza ma na fama balle matan da ba su da mazaje. Abubakar Badaru Jikamshi mataimaki ne na musamman ga gwamnan jihar kan kafafen watsa labaru.
Abin da ya sanya mai girma gwamnan jihar Katsina ya wannan yanayi na lokacin azumi, akwai buƙatuwar cewa mutane na da buƙatar abin da za su ci da kuma abubuwan da za su sarrafa domin watan azumi da ake ciki yanzu. Mai girma gwamna ya kalli zawarawa irin waɗanda ake mutuwa a bari da 'ya'ya, da waɗanda yaƙin ta'addanci ya ritsa da su, da kuma waɗanda mazajen suka rasu suka ba su da 'ya'ya marayu. Ba su da sana'a, ba su da jari, ba su da wata hanya sai abin da Allah ya kaddara masu suke ci. An baiwa mata 7,220 tallafi na buhun shinkafa da kuma naira 10,000 kuɗin cefane.
Sai dai wasu lokutan ba da irin wannan tallafin akan yi zargin sanya siyasa har ta kai ga an ba waɗanda ba su cancanta ba, abin da ya sa na ƙara waiwayar Badaru Jikamshi.
Ina tabbatar maka cewa ba a sa siyasa a ciki ba, an zaɓo su ne bisa cancantar su. Yanzu duk inda aka bar mace da 'ya'ya bakwai, takwas, tara, wasu ma har 10, ai kowa idan ka ganta ka san cewa tana cikin damuwa. Akwai dattawa ko kuma waɗanda suke marasa ƙarfi ko masu lalura ta shekaru ko ta rashin lafiya.
To koyaya masu sharhi ke kallon irin wannan tallafi ga zawarawa da gwamnatin jihar Katsina ta yi? Khadija Suleiman Saulawa, shugabar wata ƙungiya ce da ke kare haƙƙin mata da ƙananan yara a jihar.
To gaskiya wannan tallafi da aka ba da abu ne da zai taimaka musu a cikin azumin nan. Zaka ga a koda yaushe ita mace ana ban mata sauran nauyi da ɗawainiya na 'ya'ya, ciyarwa, tufatarwa, abinci da sauransu. Ga wasu ma suna gidan mazajen amma abubuwan suna musu wahala, ko in ce abinci yana musu wahala. Kuma muna roƙon Allah ya ƙara kawo hanyoyin da za a ba su jari da za su kula da kansu da 'ya'yayensu.
Waɗannan kuwa na daga cikin matan da suka amfana da tallafin kayan abincin da kuɗaɗe.
Rashida Sule, an bani da shinkafa da kuɗin cehwane. Allah ya sa albarka. Allah shi ba da ladai.
Mai Jidda Garba. Marayu na 11 an tallafa mini, na gode, na gode, Allah ya biya ku. An bani shinkafa, an bani kuɗin cefane.
Sunana Safiya Ashiru, ina godiya ga mai girma gwamna, Allah ya saka mashi da alkhairi.
Salamatu Yusuf, kun ga kayan da aka bani, na ji daɗi ƙwarai da gaske, kuma muna godiya, Allah Ubangiji ya ƙara buɗe.
Malamai a wannan wata na azumi na ci gaba da jan hankalin al'umma, musamman masu hali, don ganin sun tallafa ma masu ƙaramin ƙarfi. Ba ga irin tallafin da gwamnatoci ke ba al'umma. Yusuf Ibrahim Jargaba, DW Hausa, daga Katsina a Najeriya.
Yanzu kuma sai Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo. Ƙungiyar 'yan tawayen 'yan Ventura da ke samun goyon bayan ƙasar Rwanda na ci gaba da samun nasara a gabashin Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo. Ko da yake adadin 'yan tawayen bai kai na sojojin Kongon ba, amma cin hanci da rashawa da ya katutu a rundunar sojin Congo ya hana ta samun farcen susa. Kamar yadda za ku ji cikin wannan rahoto da Muhammad Awal Balarabe ya haɗa mana.
Shugaban ƙasar Congo Felix Tshisekedi ya alkawarin mayarwa ƙungiyar M23 ko M23 mummunan martani bayan da ta mamaye wasu birane na gabashin ƙasar. Amma har ya zuwa yanzu haƙasa bata cimma ruwa ba, duk da cewa sojojin sa sun ninka 'yan tawaye a yawa. Cibiyar nazarin dabarun ƙasa da ƙasa ta nunar da cewa rundunar sojojin Congo ta ƙunshi sojoji kusan 135,000 a shekara ta 2022, yayin da a ɗaya ɓangaren kuwa Majalisar Ɗinkin Duniya ta kiyasta cewa Ƙungiyar M23 ko M23 na da dubban mayaka da ke samun goyon bayan kusan sojoji 4,000 na ƙasar Rwanda. Ita kuwa gwamnatin